Jama'a Musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga sako zuwa ga dukkan mutanen arewacin Najeriya. A yau halin da muke ciki, an kwace kamfanin Obajana na Dangote. Me yake nunawa? Yakin Biafra sabo ne yake so ya dawo. Duk abin da ɗan arewa yake da hannu a ciki, a kakkaɓe shi. Shi sa muka ce duk inda ɗan cirani ke dawo gida. Inda a ce Dangote ya gina kamfaninsa a Kano, Kaduna, Zaria, duk duniya ba ubin da ya ce ƙwace mai, saboda ɗan arewa ne kuma arewan yake ƙarƙashin Hausa Fulani. Amma yanzu ƙabilanci na bala'i aka nuna saboda siyasa ta riga ta zo. An kuma gane cewa Tinubu ya riga ci primary election. Sannan lokacin da Murtala Muhammad za a ji yakin Biafra, me yayi? Cewa e, "Gentlemen, we are going for a war. If you obey the rules and regulation carefully, you back. If not, you will die." Ga fassara. Ya 'yan uwana 'yan Najeriya sojoji, ga wani yaƙi ya tunkaro mu mai wuya sha'ani. Wanda ya bi umarninmu a kan sanin sirrin wannan yaƙi da muka yi zai dawo gida lafiya. Wanda kuma yake bin umarninmu zai mutu a can. Shine fa ake ciki yanzu. Tinubu ya tabbatar da cewa yana zama shugaban ƙasa, kwana 9 zai yi ya mai da fada shugaban ƙasa daga Abuja zuwa Dodan Barracks. Jama'a, mu ƙara tanadi, mu ƙara shiri. An gama ana neman karya Dangote yanzu. Kamfanin simintin nan yana bashi kashi 50 ko 60 na riba na kuɗin da yake samu, an ƙwace yau. Obajana arewa ce, amma kabilanci na auren saboda yan Kogi da Yarba ne a wajen. Wadda ma ta announcement din a ƙwace kamfanin ma Bayarabiya ce. Mu fa san halin da muke ciki. Shi yasa nace duk ɗan cirani dawo gida. Mu ƙara nutsuwa. Duk abin da za mu zo mu gina, mu gina a Kano, Kaduna, Zaria, iyakacinmu, mu yi amfani junanmu. Amma muna wasa. Akwai abin fa da zan gaya muku akan faɗan Kaduna da ya faru. Na zo na ka leakage za a yi faɗan Kaduna na addini na Kirista da Musulmi, Bature ne ya faɗa. Amma a Kano da na gaya dattawan arewa suka wulaƙanta magana, suka ce an fi ƙarfin faɗan, sai da kuma ya tabbata. Shi yasa bana ƙaunar ne wata ƙungiya har abada, saboda bamu da haɗin kai. Allah ka kare masu arzikinmu, ka kare dukiyarmu, ka kare lafiyarmu, ka sa abu ta kan ma'aikata alheri. Sunana Ibrahim Khalil ɗan Shagamu, sarkin yakin Annabi Muhammadu. Allah ka sa Bahaushe san ciwon kansa ya kuma dawo ya taimaki arewa da musulunci. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.